So, zafin so, zafin so.
Ƙawata. Wai me mafita ne? Bai kamata mu shiru fa mu zira ido ba. Ya kamata mu gaggawan barin yaron nan makarantar nan. Watan Mansi.
Ƙawata, kamar kina raina. Tun wancan lokacin muka sha alwashin sai mun rama abin da ya mana a cikin wannan makarantar. Nake shirya abubuwan yanda za mu sanadiyan barin shi makarantar nan.
Ƙawata kenan. Kar ki samu damuwa. Kin san dai kaidinmu na mata. Kin ga wannan waya? Duk abin da muka yi da Mr. Sarki yana cikin wannan waya. In na nuna miki abin da yake cikin wayan nan, karan kanki ke sai kin girgiza. Ballanta ne ma na nuna ma duniya. Don haka ni reza ce yanka ba ƙauye, in na birnin ma ya kama a yanke shi ai sai a yanke shi. Don haka baki da damuwa. Tashi mu je.
Thank you, my sister.
Kar ki cikin wani damu. Duk da akan haka ne babu da matsala. Mu je.
Guys, ni fa yau gabaki ɗaya ban yi ne zuwa makarantar nan ba. Kawai dad ɗina ne ya matsa min wai sai na zo, amma in ba da haka ba abin da zai ɗauko ne kawo ni makarantar nan yau. Ga ita kuma wancan antin nawa sai takura. Duk ta bi ta matsa muwa mutum. Haka fara nan fa ina kwance fa ta shigo cikin ɗaki take tashi na wani wai in tashi in yi wani wai tutorial, wai in tashi in yi wai bitar karatu. Abin nan ba ƙaramin ɓata mara ba, kawai dai na dai yale ne.
Wansi, to ya za mu yi? Hakan nan za mu durƙufa mu ƙarasa karatun nan. Ka san yanzu karatun ne in ba ka yi ba cikin abokan kama sai ka tashi kamar gara. Kan nan kawai za mu yi ƙoƙari mu yi ƙarasa kawai. Ko don kece raini.
Haka ne, amma kun san ni ba ma wannan abun ba ne ma ke damuna. Ni fa yanzu shirye-shirye na shirye ina shiri ne yanda zan yi in matsa wa wancan ba ƙauyen yaron da ke shishige wa Laila. Amma idan akwai mai shawaran da zai bani a cikin ku, ina sauraron ku.
Gaskiya yanzu dai babu wata shawara, Mansi. Amma kakka damu. Wannan ba wani abu ne wanda za mu ɗau dogon lokaci za mu yi maganin shi. Just hold on, my guys.
Haba guys, mun yi maganin manyan gayu ma, bari wannan ƙaramin garan da yaushe ya iya sa takalmi. Ku ya kuka ce, guys?
Yanzu dai in dai akwai mai shawaran da zai bani, bai kamata mu yi maganar nan a nan ba. Ina dai jiran ku, kuma sannan ina sauraron ku. Mu tashi mu shiga class, mu ƙarasa ta class. Amma kafin mu shiga class, kuma kun san sai mun ɗan zagaya. Kun san kai in dai
Eh, gaskiya.
Fanko ne, ko ba haka ba?
Eh, Mansi.
To ya mu ƙarasa, mu ƙarasa, mu ƙarasa. Ni kai na kawai ba.
Abdallah, ko kai min ofis haka ku ajiye min, ina zuwa.
Okay, sir.
Yawa.
Okay, sir.
Gaskiya akwai abin da ya faru wanda yake ba ji daɗin wannan abu. Ibn HOD shi kanshi nan shi ya ɓaci. Ni ma kaina raina ya ɓaci. Mrs. Farhan abin da ta yi ba ta kyauta ba. Yanzu saboda Allah abun kunya irin wannan a ce tana neman ɗalibinta? Kina lecturer?
Exam officer, ko ni ban ji daɗin wannan abin da ya faru ba, abin da Mrs. Farhan ta yi.
Gaskiya ko ni ma ban ji daɗi ba gaskiya. Mrs. Farhan da darajanta a makarantar nan fa. Gaskiya abin da ta yi abin kunya.
Gaskiya wannan abun wallahi ban daɗin shi. Don haka mun yi meeting na ƙarshe an kore ta. Kuma duk mai wani hali irin nata, duk mai hali irin nata za mu bincika, duk wanda aka kama wallahi ko ne.
Shakka babu.
Wannan amana ne ba.
Sosai.
Amana ne aka bamu. Kulawarsu, komai da komai nasu yana ƙasan mu ne, amana kuma na Allah ne.
Haka dai.
Amma abun kunya irin wannan, abin ta ya ƙare mata a kanta. Ya ƙare mata a kanta.
Masha Allah.
Allah ya ƙara shige mana gaba. Allah ya taimake mu. Mu je ofis sai mu ƙarasa abu. Amma wannan abun kunya ai sai shan ma.
Baby na, na ga kin shigo ranki a ɓace ko sallama babu. Kuma ke ba wani abu ba ne a hannunki, bari in ce ko kin zo ne in koya miki wani abu.
Kai dai kawai ka bari, raina a ɓace yake wallahi. Shi yasa ka ga ban yi maka sallama ba.
Ki gaya mun menene damuwarki in kawar da ita, saboda duk abin da nake so kina yi min. Kin gani ma dole in kori damuwarki.
Haka ne, wata 'yar ƙaramar damuwa na zo da ita.
Ta tafi.
Na ce ka san wani yaro a department ɗin wanda ake ce mishi Mansur Sa'id? Ana kiran shi da suna Mansi?
Na san shi. Ina fata dai ba cewa yana son ki ba.
A'a, ba cewa yana so na ba. Ya ci mutuncin ƙawayena ne. Don haka shi yasa nake so kai silan da za a kore shi a makarantar nan.
Kai? Kin san yaron waye kuwa a makarantar nan? Ha, dala ki bar wannan maganar.
Dakata mun, ban nema in san ko waye shi ba. Kawai abin da nake so, shi nake so ka yi min. In kuma ka ƙi, duk abin da ka gani kar ka yi kuka da ni, domin duk abin da muke yi yana cikin wayan nan, na riga na yi bidiyo. Saboda haka, ka yi min ko kuma in yaɗa ka a duniya. Gabaki ɗaya sai kowa ya san abin da yake faruwa tsakanina da kai.
Kina ji, ba haka za a zo, baby, baby, baby. Kai.
Haƙuri zai samu nasara.
Faruk, ni kwana biyu ban gane maka ba. Kana ta kyau, kana fresh, ga wanka kala-kala. Me sirrin? Amma na san mata ne aka san su da sa hoda. Ko maza ba a san ku da sa hoda ba. Gaya mun me sirrin?
Laila kenan. Ke ma kanki kin san cewa ko da girgiza kurna ta fi magarya. Maganar wani fresh da kike magana a kai, ke ai kin fi ni fresh. Kuma sanadiyar yi wa iyaye biyayya ita za ta iya canza rayuwar mutum. Kuma na san cewa ke ma ita kike yi, shi yasa har kika fi ni kyau.
Ba ma wannan ba. Na duba namban ka ta WhatsApp, ban ga kana yi ba. Amma kana WhatsApp kuwa?
Laila kenan. Duba fa wayan da nake riƙewa ba. Amma kar ki damu, nan ba da jimawa ba za ki ganni da babbar waya kuma zan fara WhatsApp. In ya so ma zan zo har ki koya min ma WhatsApp ɗin ma. Domin kin san ni fa ban iya ba fa.
Ka ji ka ta wata magana, ni ce zan koya maka WhatsApp? Kai da kake teacher uban karatu? Ba ma wannan ba. Dama ina so in gaya maka wata magana. In muka tashi daga lecture sai in gaya maka.
Ok, to shi kenan ba damuwa. Mu fara zuwa mu anso handout ɗinmu. In ya so in muka fito daga class.
Masi.
Namiji aiki.
Ai, tunani na bai gaya mun ƙarya ba. Ga mun da ya gayi. To aka nake ta dubawa a cikin makaranta ko ta ko ina na duba cikin school ban ganka ba. Na ce eh bara in yi wuta nan side din, na san eh mutumin ai baya rabo da eh.
Kai ka san duk inda zaka je ka neme ni. Ka zagaya ka zagayo nan dai zaka zo ka same ni.
Ba wai ba ne, ba ƙarya ba ne, ina san eh ga mutum.
Ka san ina son yarinyar nan. Wallahi zafin santa yasa in har ba wai na gasa kaina ba, ba na jin daɗi wallahi.
To ai akan maganar da na zo ma kenan. A jiya bayan kun tafi kun banna a cikin school, na zo wucewa na ji Laila da Faruk suna wata magana. Zo ka ji ma in faɗa ma, ka ji shawara ta kuma a kai.
Ni fa inda har ka san abin da zaka faɗa min zai ɓata min rai.
Mose, yaba, ka ji ni mana. Ka ji.
Kai namiji, haka za a yi?
Da ga ba, kai?
Ya abar nan, ya abar nan.
A nake gaya ba wani eh.
Amma gaskiya wannan maganar da ka kawo min ba ƙaramin jin daɗin ta ne ba. Amma dai yanzu ɗan yi abin nan.
Eh, ba za ta jajjari ma mana eh. An ka san lakcan ba wani eh shiga za ta yi.
Good morning, class. Good morning, sir. How are you, my students? Fine, sir. That's good.
Kai, ban ga waya.
Kai kawanya.
Ban ga wayarka ba.
Why the nurse? We are in class. Oh. We are not in the market.
Yes, sir.
You stand up. Tell us what is going on.
Ban fa ga waya na ba.
What?
An sace min waya.
Are you sure ka shigo da waya cikin wannan class?
Na shigo da waya na cikin aji.
Class head.
Yes, sir.
Come out. Please, search everybody.
Okay, sir.
Wallahi, I swear to Almighty God, idan ba a ga wayan nan ba, kowa sai na mai minus 10 10. Please silence! Fara da kanan wurin.
Na duba nambanka ta WhatsApp, ban ga kana yi ba. Amma kana WhatsApp kuwa?
Laila kenan. Duba fa wayan da nake riƙewa ba. Amma kar ki damu, nan ba da jimawa ba za ki ganni da babbar waya.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.